Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina yanzu ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 100, inda yaya ya juyo yana nuna shi da yatsa ya ce, "Ka san Allah Mubarak, zan iya make ka idan baka yi min shiru ba." Ya gyara zama ya ɓata rai, shi kuma ya mayar da dubansa ga Rabi da Baraka waɗanda suke zaune a kan kafet sun sunkuyar da kai, ya ce, "To yanzu me kika dawo yi?" Ta ɓata rai ta ce, "Na ji rasuwar Baffa ne na zo na yi musu gaisuwa." Ya dubi Shafa ya ce, "Kin ji wai amsa take bani." Ya mayar da dubansa ga Rabin ya ce, "To wace gaisuwar Baffa za ki je, mutumin da kika sa ya dinga kuka da hawaye saboda an ce kin ɓata, ya sa Usman ɗin a gaba da faɗa da koken dole sai an nemo ki?" Baraka ta ce, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri." Ya juya ya dubi Baraka zai yi magana, Rabi cikin muryar kuka ta ce, "Yaya, da azumi fa a bakinmu ya ce na fice masa daga gida a gaban su Khalifa, kuma ya tsaya yana jira sai na fita yanzu yanzu, sai da ya tabbatar na fita sannan ya fita. Ai da yana so na zo gidanka sai ya kawo ni ko kuma ya yi maka waya ya ce ka zo ka ɗauke ni, amma ko girman ka bai gani ba ya kore ni." Ya gyara zama ya ce, "Allah ya sawaƙe. To yanzu yaran da Usman ɗin sun san kin zo?" Baraka ta ce, "A'a, ba wanda ya sani, ai zuwan mu kenan." Ya dubi Shafa ya ce, "Ai kuwa ba za ta je gaisuwan nan ba, tun da gaba ɗaya yaranta suna wajen. Dan baba ƙarami ma jiya da daddare ya iso, kin ga kuwa duka suna can. Suna ganin ta za su hargitse wajen, ana zaman makoki. Ta zauna a nan mu je mu yi gaisuwar mu dawo, sai mu saurari abin da Usman ɗin zai zo da shi." Baraka ta ce, "To amma kuwa yaya, in dai yana so ta koma sai ya yi biko, kuma sai ka ja masa kunne." Ya kalli Shafa sannan ya kalli Barakan da mamaki ya ce, "Baraka, wai ke sai yaushe ne bakinki zai mutu?" Ta sunkuyar da kai ta bar shi da mamaki. Suka ɗan yi shiru, ya Shafa ta janyo faranti ta zuba wa yaya Munzali ruwa ta miƙa masa ta ce, "Bismillah yaya, sha ruwa sai mu je mu gaisuwan nan. Don ko gani dan kuwa na ga 12 zan je aiki." Haka ne. Nan suka sha ruwan da lemon sannan suka taso suka fito suka bar Rabi ita da Zara a nan. Suka shiga motar Munzali suka kama hanya. Tun da suka tsayar da motar Ahmad ya hango su, da yake shi da Baba da su Tijjani a rumfar waje suka zauna. Don haka ya taso don ya taro su ya raka su wajen su Abba da suke zaune a wata rumfar da take farfajiyar gidan. Bayan sun fito daga mota, Auta ya hango Baraka da Anti Shafa, don haka ya taso shi ma. Bayan ya gaida su Baba, Mubarak ya matsa ya gaida su Anti Shafa, ya matsa kusa da Baraka ta sa hannunta a kafaɗarsa kamar wasu ƙawaye, sannan ta yi masa gaisuwa. Bayan ya amsa ta raɗa mishi a kunnen shi, "Idan ka gama mun fito za mu tafi, ka zo in gaya maka wata magana." Ya ce to. Ahmad ya raka su yaya Munzali har wajen su Abba, shi kuma Auta ya shige da su yaya Shafa wajen Baba Yalwa. Nan suka yi mata gaisuwa, suka yi wasu Amina ‘ya'yanta gaisuwa, suka nemi waje suka zauna. Suna kallon Sauda tana kallon su ta ƙi kula su, sai wani kawar da kai take yi tana muzurai. Yaya Shafa da ta kula da haka ta matsa kusa da ita ta yi mata gaisuwa, ta amsa a daƙile. Sai da suka ɗauki kusan awa ɗaya a gidan makokin sannan suka taso za su tafi. Suka tsuguna gaban Baba Yalwa suna sake yi mata gaisuwa da sallama. Baraka ta ɗauko kuɗi a jakarta ta ajiye mata. Rabi ce ta ba ta ₦2,000 a cikin ragowar kuɗinta ta ce ta ba wa baban sadaka. Ita kuma ta ƙara 8,000 aka kai ya zama 10. Suna mota da ta fito da kuɗin tana ƙirgawa, kuma yaya Shafa ma da ta ji ta ƙara 5,000, don haka 15,000 ta ajiye mata. Suka fito suka sake yi wa su Abba sallama, yayin da su Mubarak ma suka taso, Ahmad da Baba suna yi musu rakiya suka nufo mota. Har sun kusa shigowa mota Auta ya sheƙo da gudu ya tsaya a kusa da Baraka ya ce, "Anti, baki gaya min ba, kawo kunnenka." Ya motso ta kama kunnensa ta ce, "Mominka tana gidan yaya Shafa." Ya fusge kunnen shi ya dube ta zai yi magana ta sa hannu ta toshe masa baki alamar ya yi shiru. Ya kasa yin shirin ya ce, "Allah anti, Allah." Suka ƙara shiga motar. Yaya Munzali ya ja Suka tafi. Da sauri ya ƙaraso ya faɗa jikin Baba, suka bi shi da kallon mamaki. Ya ce, "Yaya Baba, Anti Baraka ta ce min an ga Momi tana gidan Yaya Shafa." Duka suka yi ɗif, sai kuma Ahmad ya ce, "Kai, wannan wani irin wasa ne?" Wallahi ya Ahmad da gaske ne. Ji suka yi kamar su kurma ihu yayin da Auta yake ta ƙyalƙyala dariya. Baba ne ya kama hannun shi ya ce, "Kai, mutuwa fa aka yi kake dariya?" Sai ya ɗan sha kunu amma ya kasa nutsuwa, ya juya zai ruga da gudu. Ahmad ya riƙe shi ya ce, "Wai ina za ka?" Ya Madu zan gaya wa ya zo mu je mu gani. Baba ya yi sauri ya ce, "Kai, rabu da shi, yana kusa da su. Abba, amma Abba ka tsaya a nan, zan turo maka Salim ku tafi da motata, idan kun same ta ku yiwo min waya." Ahmad ya ce, "Turo Salim ɗin, ni ma ai da ni za a je. Kai, kada fa a ga muna ficewa ana zaman makoki, ai sai dai a yi mana uzuri. To ni bari na koma ma yi waya, in ya so sai mu taho da Madu." Yana shiga ya turo Salim, bai gaya masa komai ba, kawai ce masa yayi ya zo waje Ahmad yana neman sa. Yana tashi Khalifa ma ya biyo bayan shi. Don haka gaba ɗayansu da Ahmad, Salim, Khalifa da Auta suka tafi. Duk gudun da Ahmad yake yi gani suke kamar baya sauri. Sun yi tsit babu mai magana, don gani suke kamar in suna surutu za su hana motar sauri. Su Baraka suna isa ƙofar gidan, Yaya Munzali ya sauke su ya wuce, don tun suna hanya ake masa waya yana da baƙi a gidan gona. Ya tafi da tunanin ai Rabi ta dawo nan gidan Shafa za ta zauna su je mai Usman zai zo da shi. Shi ma Mubarak ko shiga bai yi ba, ya yi musu sallama ya kama hanyar Kaduna. Suna shiga cikin gidan, Yaya Shafa ta saka kayanta na nas, ta ce musu za ta je asibiti sai 2 rana za ta dawo, don dama 8 zuwa 2 take da aiki. Samu ta yi aka riƙe mata gashi, gashi yanzu har 1 ta yi, za ta je ta gani yanzu za ta dawo. Nan ta fushe ta bar Momi da Baraka a falonta suna ta hirarrakinsu da yaranta ƙananan, Fatahiya mai shekara 18 da ƙanwata Amira da suka dawo daga Tafiz bayan fitarsu. Suna nan zaune Auta ya shigo da gudu yana sallama. Momi tana zaune a kan kafet, sai da ya zo gabanta kamar zai faɗa kanta. Sannan ya tsuguna suna haɗa ido, hawaye ya fara bin fuskarsa. Ya sa tafukan hannunsa zai goge, ta buɗe masa hannayenta, ya faɗa jikinta, ya sa kuka har da shishiƙa. Khalifa da Salim ne suka shigo, kowa yana ƙoƙarin ya fara shiga, su ma nan suka zube a gabanta. Ta share ƙwallon da ke idonta, ta saki Auta. Khalifa ya ƙura mata ido, ta sa hannu ta lakace masa hanci. Ya yi dariya ya ce, "Momi, muna ta neman ki." Ita ma murmushi take, ta ce, "Ba gani ba." Baraka ce ta yi wa Zahara da su Fatahiya alama, suka tashi suka shige ɗakin su Fatahiya, suka bar su su kaɗai. Ahmad ya zagaya gefenta. Ahmadu ya dube ta yana murmushi ya ce, "Momi, duk mun zata fa sace ki aka yi." Ta ce, "Ina gidan Baraka Salim." Salim shi ma ya ce, "Amma wayarki kullum a kashe." Kafin ta bashi amsa ya ce, "Kuma Anti Barakan ta ce mana ita ma bata san inda kike ba. Ta ce ku tsaya mana na amsa muku tambayoyin da ɗaiɗai da ɗaiɗai." Suka yi dariya gaba ɗaya. Salim ya ce, "To mun tsaya Momi, gidan Baraka na tafi, ni ce na ce mata kada ta faɗa wa kowa ina can, don ko su ya iya Shafa ma sai yau suka san ina can da muka zo." Auta ya ce, "Amma ta zo har da kawo min chocolate tana taya mu kuka. Ta ce yanda kuke yi min kai da Khalifa, ku yi laifi ku haɗa baki ku ce ba haka ba ne, ni ma haka muka yi muku da ƙanwata." Suka sa dariya gaba ɗaya. Ahmad ya ce, "Amma kuwa mun sha wahala Momi." Ta yi dariya ta ce, "Allah ya sa kafara ne." Suka sake tuntsirewa da dariya. Ta ce, "Ina babana da Muhammadu?" Ahmad ya ce, "Au, ai kuwa bari na kirawo su." Nan da nan ya kirawo Ahmadu, yana ɗagawa ya ce, "Fita daga cikin mutane mu yi magana." Sai da ya fito ya ɗan yi nisa da rumfar sannan ya ce, "Na fito, Momi ta dawo, game da ita a gidan Anti Shafa." Saura kaɗan ya sa ihu, ya daure ya ce, "Mugaye, shine kuka sulale ba ku gaya mun ba?" Ya katse wayar ba tare da ya ji me za su ce ba. Yana juyowa sai zai dawo ya ga Baba Ƙarami ya biyo shi. Suna haɗa ido suka tuntsire da dariya jin daɗin ya ce.
Kash, masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron littafin, to za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.